Kuma Malam Dikko Umar yana nan ake tara mutane a ba su ayyuka slot slot haka na daidai gwargwadon ƙarfi.
Kwangilolin kenan?
Kwangiloli ƙwarai kuwa. Za a tara mutane sama da kowace lokacin gama ɗauko mutum biyar biyar, goma goma, 20 20, 30 30, a ce ga aiki ku je ku yi. Kuma muna da ƙungiya ta 'yan kwangila wanda su ma sun san ana ba su aikin nan su sai su raba. Ana da ko mutane ɗaiɗaiku wanda ake ba su ayyukan. Kullum mai girma gwamna nazarin shi ya za a iya samarwa mutane hanyoyin samun arziki, hanyoyin kasuwanci, hanyoyin bunƙasar tattalin arzikinsu da kuma bunƙasa birane. Na tabbata ma wannan ayyukan da ya je yau da yawun jama'a aka yi su, kuma jama'a su suka nema. Kuma alhamdulillah, Malam Dikko Umar Radda bisa tunanin shi da hangen nesa ya ga ya dace a aiwatar da wannan aiki, domin duk lokacin da ga ya aiki, to aiki ne yake yi wanda zai ƙara bunƙasa tattalin arzikin wuri. Ba aiki yake ba don gwaninta ko a ga Malam Dikko Umar Radda, a'a, yana tunanin ya za a yi a bunƙasa tattalin arzikin wuri, ya za a bunƙasa sha'anin birane, ya za a bunƙasa harkokin noma da kasuwanci. Wannan shine gaba, kuma wanda su ne dukkan in muka kalla su ne za su iya riƙe mu ko da nan gaba. Kafin in fara aikin da aka kama, godiya zan yi ga Allah Subhanahu wa ta'ala yadda Allah ya ba mu gwamna mai tunani, mai hangen nesa, mai kuma yin abubuwa a lokacin da suka dace. Alal haƙiƙa wannan ayyuka da mai girma gwamna ya ƙaddamar da wanda aka buɗe da wanda aka ƙaddamar sun zo daidai lokacin da ya kamata. Kuma alhamdulillah, al'ummar wannan yanki na Funtuwa, Malumfashi, Bakori suna godiya ƙwarai da gaske. Ba don komai ba, mun san yadda wannan hanya take, domin ni tun 78 nake bin wannan hanya. Na san yadda cunkoson ababen hawa suke, na san kuma kasuwanni akan wannan hanya, kuma wurare ne na cunkoson jama'a saboda kasuwancinsu, sha'anin harkar noma da sauran al'amura na yau da kullum. Kuma alhamdulillah, mai girma gwamna wannan aiki da ya ƙaddamar a yau, da wanda aka ƙaddamar aka buɗe, da wanda aka ba da sababbi, tsakanin da Allah ya yi daidai. Kuma in dai dimokuraɗiyya ce take janyo alheri ga mutane, to mutanen wannan yanki sai Allah san barka, su gode wa jam'iyyar APC, su gode wa shugabancin mai girma gwamna bisa wannan ayyuka da aka gudanar. Kuma alhamdulillahi, dama ga bayanai da muke samu, al'ummar wannan yanki na Funtuwa, Malumfashi, Bakori ko Funtuwa Senatorial Zone suna shirye su ba mai girma gwamna goyon baya 100% dangane da ayyukan alheri da ake musu.
Yanzu idan muka fara da wannan hanya ta cikin garin Funtuwa mai tagwaye da aka ƙaddamar, ita ya za ka bayyana muhimmancin ta, ganin cikin gari ne ana hada-hada harkokin kasuwanci da sauransu?
To alhamdulillah, kamar yadda muka sani kuma ko da yaushe ana gaya mutane, hanya ita alheri ce, kuma hanya buɗe ne na ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasa na kowane yanki ko wurin da suka amfana da ita. In ka dubi wannan hanya, hanya ce wadda take da cunkoson ababen hawa, kuma hanya ce ta kasuwanci, hanya ce wadda idan aka bi ta za a samu alherai ƙwarai da gaske na samun walwalar jama'a da cunkoson ababen hawa da kuma ƙara buɗe harkokin kasuwanci da kuma ƙarin darajar su kansu gidaje da filaye da suke wannan wuri. Saboda haka mai girma gwamna ya yi dogon tunani ƙwarai da gaske, kuma mutanen wurin da suka ba da shawara a yi musu wannan aiki, kamar yadda muka sani, shi mai girma gwamna duk lokacin da zai yi abu to zai nemi shawarar wanda za su amfana da wannan aiki.
To kusan a iya cewa musamman a baya-bayan nan irin kasafin kuɗin nan da aka je aka jiyo ra'ayoyin jama'a yana da alaƙa da irin wannan hanyoyin da aka yi, mutane su suka ce suna buƙata kenan misali?
Yana da alaƙa. Ai kamar yadda ka sani, inda za a samu gwamna ko kuma shugabanci irin na Malam Dikko Umar Radda a shugabancin Najeriya da jihohi, to ina tabbatar maka da babu wani talaka da zai kuka. Saboda duk aikin da kaga Malam Dikko Umar Radda ya yi, to aiki ne wanda ya nemi shawarar waɗanda za su amfana da wannan aikin. Duk da mutane suna ganin cewa za su ba da wani aiki mai yiwuwa ko su ga babba ne ko kuma a'a, Malam Dikko yana nan riƙe da wannan aiki. Kuma Malam Dikko yana da sha'awar musamman mutane su nuna sha'awarsu ko a rubuce ko kuma su nuna buƙatarsu kan cewa suna son a yi musu kaza, a yi musu kaza, komai girman abun, kuma yana nan riƙe da kanshi. Sai dai in yanayi bai ba da ba a yi aikin na yi. Na tabbata ma wannan ayyukan da ya je yau da yawun jama'a aka yi su.
Kuma jama'a su suka nema, kuma alhamdulillah Malam Dikko Umar Radda bisa tunanin da hangen nesa ya ga ya dace a aiwatar da wannan aiki, domin duk lokacin da ga aiki, to aiki ne yake yi wanda zai ƙara bunƙasa tattalin arzikin wuri. Ba aiki yake ba don gwaninta ko a ga Malam Dikko Umar Radda, a'a, yana tunanin ya za a yi bunƙasa tattalin arzikin wuri, ya za a bunƙasa sha'anin birane, ya za a bunƙasa harkokin noma da kasuwanci. Wannan shine gaba, kuma wanda su ne duka in muka kalla su ne za su iya riƙe mu koda nan gaba.
Idan muka diba muka dawo Bakori, akwai hanya da shi mai girma gwamna ya ƙaddamar wadda za a yi tagwaye. Ka ce ka daɗe a wannan yanki na Funtuwa, kusan nan kai makaranta ma ta sakandare. Ya za ka bayyana wannan hanya ta Bakori, musamman ganin idan ranakun kasuwa, wato Talata da Juma'a, irin yadda cunkoso ke kasancewa, da yanzu kuma an yi wannan hanya?
Ai duk wanda ya san tun daga bakin ita WTC Bakori, Kabomo, har abin da ya kai Dutsen Rimi, ya ga cewa yau ga wani aiki za a yi na faɗaɗa hanya, to ina tabbatar maka ko barci yau bai iya yi saboda jin daɗi da murna da ganin cewa an kawo ƙarshen cunkoson wannan wuri, an kawo cunkoson wasu haɗarurruka, ragowar haɗarurruka, an kawo kuma faɗaɗa arzikin mutane, domin za a buɗe wannan hanya, za a samu ƙarin shaguna na kasuwanci, za a samu ƙarin hanyoyi na zirga-zirgar al'umma. Domin wannan hanya, kamar yadda ka faɗi, na farko dai ga kasuwa, ga sakatariyar, ga sauran harkokin kai kawo na kasuwanci a wannan wurin. Yau gashi Allah ya kai mai girma gwamna ya je ya ƙaddamar da faɗaɗa wannan wurin. To tsakanin da Allah ba ƙaramin alheri zai janyo musu na arziki, na zamantakewa, na hulɗa ta yau da kullum, na kuma bunƙasa tattalin arzikinsu. Kamar yadda na faɗi, kullum mai girma gwamna nazarin shi ya za a iya samarwa mutane hanyoyin samun arziki, hanyoyin kasuwanci, hanyoyin bunƙasar tattalin arzikinsu da kuma bunƙasa birane. Wannan kullum shine burin mai girma gwamna. Ba aiki ba ne yake yi na son zuciya ko kuma a shi ya yi tunanin yana da kuɗi bare a duk abin da ka ga Malam Dikko Umar Radda, na farko dai ba zai fara shi ba sai ya ga yana da kuɗin. Shi yasa za ka ga aikin Malam Dikko Umar Radda kamar mafarki za ka gan shi. Yau za a yi shi, yanzu kar ka yi mamakin in an ba su watanni 20 su yi wannan aiki, to ƙasa da watanni 20 za ka ga cewa a zo a buɗe wannan aiki. Kusan ni ban taɓa ganin gwamnati yadda take tafiyar da aiki kamar a mafarki ko kamar walƙiya ba. Duk inda aka ba da wannan aiki, babu inda aka ce yau gashi za a yi wata 20 ko shekara 2. To insha Allahu ƙasa da shekara, domin ko ba komi yana ba da mobilization na farko kamar da ƙa'ida ta shimfiɗa, a ba da wani certain percentage, sannan duk lokacin da ka gama certificate ɗinka za a zo a ba kuɗi ka ci gaba da aiki. Aikin Malam Dikko Umar kwangila ce, amma kamar yana yin direct labor, yana yin kamar yana yi ne da abin nan. Kai za ka zo da kuɗinka, amma da kuɗin gwamnati za ka yi aiki.
Amma wasu kuma suna cewa kamar ɗan kwangila ɗaya ne a Katsina, kuma kana faɗa aka san haka.
A ai duk wanda ya sani, wato mutane ya kamata su riƙa kansu adalci. Shin duk inda ake aikin nan babu signboard? Mutum ya je ya karanta signboard, su wane ne suke aikin nan, wani kamfani yake yin wannan aikin? Kuma in ya za a ce duk kamfanonukan nan da suka zo a ce ba a ba da? Wato mutane rashin adalci ne. Ka san idan daɗi yawa mutane yawa, sai su yi ta fange-fange har zai su fito abin da zai wahal da su. Amma Malam Dikko Umar Radda mutum ne wanda aikin nan ba inda ba a jefa shi, kuma gwargwadon ƙarfinka gwargwadon ƙarfin ko kuma gwargwadon yanayin aikin. Kuma mu muna goyon bayan a riƙa ba manyan kamfanonuka aiki domin a yi ingantaccen aiki. Kuma Malam Dikko Umar yana nan ake tara mutane a ba su ayyuka slot slot haka na daidai gwargwadon ƙarfi.
Kwangilolin kenan?
Kwangiloli ƙwarai kuwa. Za a tara mutane sama da kowace lokacin gama ɗauko mutum biyar biyar, goma goma, ashirin ashirin, talatin talatin, a ce ga aiki ku je ku yi. Kuma muna da ƙungiya ta 'yan kwangila wanda su ma sun san ana ba su aikin nan su je su raba. Ana da ko mutane ɗaiɗaiku wanda ake ba su ayyukan nan. Wannan kawai abubuwa ne, ka san shi ɗan siyasa in ya ga cewa za a murƙushe shi, to komai ya iya faɗin abin da zai faɗi ɗan adawa. Amma alhamdulillah mutanenmu suna ƙaruwa da wannan gwamnati, kuma ana abubuwan da ya kamata a yi.
Kuma ana aikin da ya kamata a yi, kuma manyan ƙanana da manyan 'yan kwangilolinmu suna samun ayyuka gwargwadon hali a wannan jiha ta mu ƙarƙashin Malam Dikko. Kuma aikin shi ka ɗauko ne, kana gama, kana farawa, kana tafiya da ana certificate ɗinka, ana biyan ka, har da ƙarshe ma ga cewa abin da kake bi bai wuce retention ba.
Ya in ka lura a hanyar Malumfashi na daga cikin nan ma inda za a yi ta gwayen hanyoyi cikin gari, kusan wannan ita ma tana daga cikin babbar hanyar da ta haɗa jihohin ƙasar nan arewaci. Ya kake ganin muhimmancin ita ma yin wannan hanya, musamman ta wadda ta ratsa cikin gari ta hita?
To alhamdulillah, kamar yadda muka san Malumfashi tsohon gari ne, kuma gari ne na 'yan kasuwa da manoma da manyan ma'aikatan gwamnati, kuma gari ne wanda yake da hada-hada, kuma gari ne wanda yake tsakiya, ya haɗa cibiyoyin al'umma daban-daban. Saboda haka faɗaɗa wannan hanya da za a yi ta Malumfashi da kuma ƙarin buɗa su da za a yi, tsakanin da Allah zai ƙara kawo ci gaba ga wannan gari na Malumfashi. Kuma alhamdulillahi, ina ƙara taya mutanen ƙaramar hukumar Malumfashi murna garin samun wannan aiki da za su yi. Fatanmu shine su tashi tsaye, su tsaya su ga cewa sun taimaki, sun ba da gudunmuwarsu, domin na san rushe-rushe za su zo, to mutane su ba da haɗin kai. Duk inda aka gyara alheri ne, kuma duk inda aka ce a zo a yi wani abu, to mutane su ba da haɗin kai. Ba a yi wannan abu ba da a musguna wani sai dare a kawo gyara. Saboda haka Malam Dikko Umar Radda ya yi abin da ya kamata ya yi, kuma alhamdulillahi muna jiran mu samu sakamakon wannan aikin alheri da ya yi kamar yadda muka zata za mu gani.
Ya kake ganin hakan kuma zai taimaka wajen misali magance matsalar tsaro, ganin rashin hanyoyi na daga cikin abin da ke kawo ƙalubalen tsaro?
To alhamdulillah, wannan hanyoyi yanzu da aka ƙaddamar, dama shi wannan yanki yana ɗaya daga cikin yanki wanda yake samun barazana da sha'anin tsaro. Kuma kamar yadda muke ƙara godiya ga Allah Subhanahu wataala, da kuma kullum muke cewa ana samun sauƙi, kullum muke cewa ana samun sauƙi, kullum muke cewa ana samun sauƙi, kuma sauƙin nan daga Allah yake. Kuma sauƙin nan ba wai tunanin a wani mataki ba ne yake kawo sauƙi, a taimako ne daga Allah. Saboda haka muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wataala, kuma muna kira ga mutane cewa mu guji mai da martani ga Allah Subhanahu wataala. Me mai da martani? Ana samun sauƙin nan, amma mutane su fito suna zage-zage, wai ba gwamnati ta ƙi yin wani abu ko ba a kaza. Allah ke da al'amari, kuma Allah ya kawo shi, Allah zai mana magani. Amma matakan da Malam Dikko Umar da yake ɗauka, ina tabbatar maka yau hidimar nan inda hannun Malam Dikko Umar da take da ta gari. Amma ko ba komai, Malam Dikko Umar yana taka rawar da ya kamata ya taka, domin ko yau ɗin nan na yi fira da mutanen Funtuwa, Malumfashi, Bakori, da mutanen su kansu Funtuwa kan yadda suke zuwa gonakai da sauransu. Na yi fira da su yau fiye da yadda kake so. Kamar yadda na cewa mu ba abin da ya dame mu dama muka haɗu da mutane, ya labarin wurin ko, to wallahi yadda suka faɗa mana alherin ko kuma yadda suka samu sukunin shiga gonakai da noma da suka yi, Allah kaɗai ya san irin abin da. Saboda haka Malam Dikko Umar muna godiya ƙwarai da gaske, kuma ya yi duk abin da ya kamata ya yi, kuma Allah ya shigo cikin hidimar shi, kamar yadda duk lokacin da zai haɗu da mutane ko zai sa mutane cewa zai yi a yi addu'a Allah kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan jiha fiye ma da kujerar shi. Saboda haka mutane su ƙara fahimtar Malam Dikko Umar Radda, mutane su yarda cewa Malam Dikko Umar Radda masoyinsu ne, mai son zaman lafiyarsu ne, mai son ci gaba tattalin arzikinsu ne. Shi yasa ko da wani lokaci Malam Dikko Umar Radda bai da wani abu sai me zai faɗi ga Allah Subhanahu wataala ya kawo mana zaman lafiyar nan, ya kawo mana sauƙi. Kuma sauƙin nan alhamdulillah yana samuwa. Ba mu ce harkar tsaro ta ƙare 100% ba, ba mu ce harkar tsaro ta ƙare 100%, amma ko ba komi, ko hasada ya za hasada ya san cewa an samu sauƙi bakin gwargwadon hali. Muna kuma godiya ga Allah.